Assalamu alaikum. Ke! Tunda na lura ke sallama ba ita ce a gaban ki ba. Ke wani rashin mutunci ne wannan? Tun daga waje nake sallama in zo har in zauna, amma ke baki ma ke ba ta ni ke ba ko?
Wannan irin abu ne za ka zo ka mun tsawa a kafi sabilillahi?
An miki ke ma kirama mana. Ki tashi ki je ki ɗauko faranti ki juye mana wannan.
Duk wani abu wanda zan yi farin ciki na gano ba ƙaunar shi kake.
Ya yi farin cikin yake sa ni, shi yasa gashi nan baki na har ya yi saboda farin cikin da kike sa ni.
Daman wannan abun ka kawo, ka zo kana ɗaga.
Dai tsoho bai aiko ba kuma na kawo dai ai ba mu. Juye gaba ɗaya mana.
A'a, saboda me zan juye? Ni ba yanzu zan sha ba.
Kuma sai ki ɗauke mai yawa.
To me kake nufi? Da an ba ni ka kawo ba ne? Ba ni wayata.
Kowa da kiwon da ya karɓa.
A'a. Kai kuma yaushe ka shigo?
San sai mutum ya sa Allah a ransa. Shine in an yi min sallama yake ji har ya iya ba da ansa.
Ha, to ai ni ban ji yaushe ka shigo ba, lokacin headphone ne a kunne na.
Headphone. Ba komai. Dama zaman ki kenan kuma haka ya dace ki. Eh, tunda dangin kin zama cikin rukunin dangin shedan. Wato headphone ne a kunne kina jin kiɗa. To ni duk ba ma wannan ba. Kin ga dai babu ansa sallama, babu sanda zuwa, babu yaya ka dawo, babu mashimfiɗi da zaka zauna. Gida ya zama inda ka tunkaro gidanka mai ka riƙa farin ciki, sai ka riƙa jin baƙin ciki yana kama ka saboda fitinar take cikin gidanka babu ita a waje. To duk na gode, babu komai. Ɗauko min abinci in ci in fice in bar miki gida.
Abinci? Ni ban dafa ba.
Baki dafa ba?
Ha, babu gas, gas ya ƙare.
To amma ya Saratu, tsakani da Allah, gas ɗin nan ya ƙare da zan fita baki gaya min ba, kuma da na fita in ma manta kika yi, ai sai ki kira ni a waya ki gaya min ki ce ba fa gas, sai in turo yaro zai ɗauka a jiya su.
A'a, sai da na zo na kun zan kunna na ga ya ƙare. Kuma waya ba ni da kati, shi yasa ban kira ka ba.
Katin wayarki ya ƙare? Jiya fa na sa miki katin ₦1,000. Wa kika bugawa? Ku da in na miliyan aka samu ku sai dai ku yi mutum flashing ya kira ku.
Yanzu kai 1,000n da ka sa min shine ka riƙe ta a ranka? Katin 1000 na siyi data na yi waya. Ka katin 1000 nawa yake a gurin mace?
Saratu, wallahi tallahi ki kiyaye ni, ranar duk da kika sake a social media na ganki akan TikTok, na ganki akan TikTok, billahi allazi la ilaha illa, daga ranar ba za ki ƙara gane cewar shayi ruwa ba ne. Daga ranar wallahi zan maganin ki, ina ganin ki a TikTok to za ki gane kin hau TikTok.
Ni ɗin ko? Duk abin da na yi a ban yi daidai ba, ina za ka je? Ok, restaurant za ka je ka ci abinci, to wallahi in ka je ka ci Allah ya isa.
Wallahi in ka je ka ci baka taho min da nawa haƙƙin ba, Allah ya isa. In dai baka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka akan ka ba, wallahi ba zan yafe ba. Duk abin da mutum yake ba a gani.
Dan Allah, dan Allah, mai gida, da Allah kai sauri da Allah, baka san abin da yake tafi da ni ba.
Wai da so nake dan sama 'yan albasar da ɗan tumatirin da
Yawace irin albasa? Eh, banda albasa da na ɗauko, da Allah miƙo min shi haka. Allah kaga ba ni ba ni. Kuka ga mutum ya zo wajen ku, wani lokacin ba kwaɗayi ba ne, larura ce. In Allah ba ka mace, za ta azabtar da kai. In ba dan ma Allah ya sa mu Kanawa, Allah ya taimake mu, mun ɗau wannan suna ta gurasa ba. Inda na kwaso yin wannan, in ba gurasa ba me zai riƙe ni?
Ta. Ya gidan?
Kwana biyu kin watsar da ni ko?
Wallahi ba haka ba ne ba, abubuwa ne suka yi min yawa. Kin san ni da sabga.
Wallahi.
To yaya gidan? Ki ce dai komai noma.
Wallahi no. Eh, kun daidai ma ai in gaya miki komai yana tafiya daidai.
Allah ƙawata.
Wallahi. Komai daidai. Ai yanzu in baki labari juya shi nake yi yadda kika san sikiyarin mota sai yadda ne da shi. Wallahi in gaya miki saura ƙiris ma in fara kai mai hannu.
Me ya kai ki? Me ya kai ki wannan ɗanyen aikin? Ba ɗa ba jika, ba ciki ba ɓari. Me ya kai ki?
To.
Ai bari ki ji in gaya miki yadda rayuwar nan ta canza. Zamani i canza. Bari zaki sai kin haihu da shi ko haihuwa ɗaya ce. Misali, a ce can kin haihu kina da ɗa ɗaya, can kina da ɗa ɗaya, can kina da ɗa ɗaya. Yara uku. Ki maka kowanne a kotu.
Allah.
Duk wata kowanne a baki 15,000. Ki lissafa mun wani aiki zaki yi a wata wanda za a dinga baki 45,000.
Wallahi babu. Shi yasa nake son.
Me ya kai ki? Me ya kai ki ki sa masa hannu?
To ai ke ce kwana biyu gaba ɗaya kin watsar da ni ba kya son zuwa.
Ai bari ma in baki labari. Sai ma ran da aka ce kawai giwa ta faɗi.
Eh.
Sai dai ki dinga ganin ki kina murza kan mota.
Kin watsar da ni gaba ɗaya ai wallahi ban ji daɗi ba da ba kya zuwa kusa.
Mota. Wallahi aiki ne min yawa, dan Allah ki haƙuri ƙawata.
Sai na ji daɗin zuwan ki yau ɗin nan.
Dan Allah ki haƙuri. Ai bari zaki mu da muke ta addu'a ma ci kawai eh ne.
Na gode da wannan shawarwari. A ji dumus.
Wallahi kawai mu ga dumus.
Wallahi kuma fa kin ga in dai ɗa ɗayan da shi fa zai.
Ai kawai ina gaya miki ki ci gaba da gana mai azabar da kike gana mai. Kar ki kai mishi duka.
Ai yanzu ya fara gani.
Ka juya shi inda kike so.
Shakka ta yake in gaya miki. Shakka ta yake in gaya miki a gidan nan.
Ƙawata ba ki da dama fa.
Na fito, ni zan tafi.
Kin fito tafiya zaki?
Eh.
Dan Allah kada ki riƙa irin wannan fita unguwar kina yin dare. Duk macen arziki idan ta fita da wuri, da wuri take dawowa gidanta. Ni shine nasihar da zan miki. In kin ga dama kin ɗauka, fallala. A wannan sai ki hau mashin da kai ke da ki. Wannan kuma in kin je ki ba baba, ki ce ina gaida su kafin in zo. Allah ya shirya. Saratu, Saratu, magana nake.
Ya za ka rinƙa bin tsawa lafiya?
Ke yin tsakani da Allah, ashe da na ce ki kai mu ruwa Ban ɗaki zan yi wanka, ashe baki kai min ba. Kina nan a zaune ba ma abin da ya dame ki.
Yanzu fi sabilillahi ruwan wankan ma sai na kai maka? Kuturu ne kai baka da hannu? Gaskiya ya kamata ka koyi irin abubuwan da mutane suke, ka riƙa yin komai da kanka, amma ba na so ina abu ana katse ni wallahi.
Haka kika faɗa? Wato ke to ba auro ki ne dan ki min hidima ba? Haka kika zaɓa ko? Maimakon ki zo ki yi abin da zaki samu ki shiga aljanna ki hankali kwance. A'a, ke kin fi son ki sa waya a gaba sai abin da kika dama shi zaki. To babu komai. Duk abin da zaki lokaci ne, akwai Allah.
Na ji daman akwai Allah, da ba Allah ya halicce ka.
Wata rana in aka ce ki yi da kuɗi ma baki isa ke ki yi wannan abin da yake ba. Kuma duk take-taken ki da duk manufarki da take zuciyarki, ai na ƙare da ke. Kuma wallahi tallahi ba ki sami yadda yake so a tare da ni ba dai dukkan biyan buƙatar ki, sai dai mu tafi a haka. Kin kuma je ki sa waya a gaba kina abin da kike ga dama ko? Ba ko. Akwai Allah.
Daman akwai Allah da ba. Komai mutum sai an mai kamar ƙaramin yaro, ni ba na son irin wannan rayuwar. Duk abin da nake baka ganin ƙoƙari na.
A'a, yawwa, lafiya lau.
Sannu baba, ina kwana? Jiya.
Yanzu ake tafe?
Wallahi yanzu baba.
To ya mai gidan naki?
Lafiya ƙalau baba.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin baba, amin.
Saka muku da
Amin. Baba, kai kaɗai a gidan?
Zan yi. Tun da mahaifiyarki ta rasu, ban sake sha'awa in ga na auri wata mace ba, saboda ba zan sami irin ta ba.
To baba, ai ba a zauna haka ba.
Kuma yanzu idan na ce ma zan yi auren, ina nake da abin da zan yi aure?
In dai don wannan matsalar ne baba, babu komai. Ni zan bayar sai a yi auren.
Za ki biya?
Insha Allah.
Allah!
Allah baba dai ne ma ko nawa ne sai ka gaya min zan bayar a yi aure.
To Allah ya yi miki albarka.
Amin amin amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Allah ya ji ƙan mahaifiyarki.
Amin. A baba kar ka yi kuka.
Kai,
Ba komai a ciki.
abin ne wallahi tallahi in na tuno ta sai hankali na ya tashi. Ina zan samu irin ta yanzu?
Insha Allah ko ba a samu ba za a kwatanta.
Haka. Allah ya miki albarka yarinyar nan.
Amin amin baba.
Allah ya ji ƙan mahaifiyarki. Allah ya gafarta mata. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wace, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Allah ya taimake ka.
Wato kai kwana biyu ma majalisar ma ka ma daina zama kenan.
To ai majalisar ce wani lokacin za ka zo ka tarar kowa babu, kowa ya tafi harkokinsa. Ga kuma yanayin gari ya fara canjawa. Yanzu wayan nan da ka gani a hannuna na ɗauko ne ina tunanin zan kira ka.
To ai ni ko baka kira ni ba, ina tabbatar maka da cewar sai na zo wajenka.
To,
Domin ni nan da ka gani akan in je in yi awa 1 a gidana ƙara in yi awa 30 a waje.
wallahi. Me yake faruwa?
Abin dai da ka sani, ai mutum ne ai bata canza ba. Abin dai da ka sani kullum ma abin sai ƙara gaba yake.
Har yanzu.
Kaga ni wannan yarinya wa ce ba 'yar musulmai ba, kamar bata san hakkin zamantakewa tsakanin miji da mata ba.
Wato wannan matsalar fa kusan gidan kowa akwai ta. Kawai sai dai mu yi haƙuri.
Amma dai ba kamar da gidana ba. Kaga ta gidana ta fi ta kowane gida ƙarfi.
To daman dole zai zama ta wani tafi ta wani, amma kuma ni ina ganin kamar akwai laifinka.
Kamar ya laifina ta ina?
Allah ya yi maka rufin asiri. Kawai abin da nake gani ka nemo mata abokiyar zama.
Kai, sorry. To yanzu tsakani da Allah an banda abin ka shekaru sun gama ci min. Ina ma zan samu wacce zan ce zo mai aure ta yadda.
Kai ne kake ganin haka, amma yadda kake ɗin nan akwai daidai da kai. Ita ma ruwa ya ciyo ta a wani gurin tana neman inda za ta huta.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Kai. Ka dai sake da dubawa.
Ƙarshen wannan maganar taka, ina ganin kawai ka nemi mutumin.
Wa zan nemo?
Laku-laku.
Wai lakulakun?
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma muna da tunanin insha Allahu matsala za ta zo ƙarshe. Zai saita maka komai.
Yanzu Allah ya taimake ni na samu yadda nake so, sai a kukuta a abin da ya kamata.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajjaji Barkatin.
Kana kullawa.
Aure ba?
Kana haɗawa.
Aure. Sai harkar da za a yi ba za a yi masa translation miki na bature ba za a fasara shi. Sai a ɗauke shi bai bai. Hajjaji Barkatin.
Kana haɗawa.
Aure ba? Hajiya gani.
Ka san abin da ya sa na neme ka, mai dalili?
Ban sani ba, Hajiya.
Wato na riga na wanke ta kaba.
An gama lafiya. An fita lafiya. Na ji kan Alhaji. Gafarta masa.
Shi ne ba na zauna haka ba. Tun daga kana kullawa, a nemo min daidai ni kalata. Mai hankali, mai nutsuwa.
Mai motsi.
Mai motsi, a kawo min nima in yi.
Hajjaji Barkatin. Na ji daɗin wannan dama da aka bani.
Eh,
Da ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Hajiya. Kuma ke ɗin nan duk wanda ya ji an ce ke ɗin nan kina ƙasa. To musamman ma yaran nan masu san Allah ba su hajiya. Wallahi ba za ki nauyi ba, nan da nan za ki samu wanda za ki ji yayi wanda ke hajiya.
Yawwa.
Ai musamman ma an je ina baza ko ma ina yaɗawa ina cewa matan ba Alhaji marigayi ne, tunda kin san mijinki ya fice a ƙasa. Ina za a samu wanda zai wuf.
Bari in tashi in ɗauko ma hoto ko?
Hajiya, ai kimar ki da darajar ki da nasaba irin taki da kwarjinin naki ba sai an zo ana wani tereren hoton ki ba, hajiya.
Ko?
Yanda Allah ya sa kika yi shuhura saboda sunan mijinki Alhaji. To ana cewa ba hajiya matan marigayi Alhaji wani tana. Nan da nan za a yi baba.
Ai shi kenan.
Ba komai hajiya.
Ina jira mai dalili.
To shi kenan hajiya.
A'a.
Insha Allah sai kin gani.
Kuma ka ga ran nan anko za mu sharara. Da ni da angon ma.
Da ke da angon ya ai.
Kai ma ai za a saba maka kalan naka.
Yawwa ne ma dai a samu dai ko wannan yadin da ake ce masa ɗauki bisa a'a bani a ce ɗauka ne.
Ishirin ga maraya.
Hajjaji Barkatin. Da Allah tabbatar da alheri.
To na gode mai dalili, na gode.
Ba komai hajjaji, ba komai.
Yawwa.
Ai ana ta kira na ana ta san a gani na ce in ta sawun giwa ya take na da.
Wannan gaskiya ne.
A tashi lafiya hajjaji.
Na gode.
Ba komai hajjaji.
Yawwa. An gama. Tunda mai dalili ya ji labarin nan, sha Allahu cikin satin nan sai na shiga daga ciki. In je kawai a rauka min lallen nan na sinaja. Alkur'an a kira mai kitso ta kwaɗa min shi. Sai ciki.
Hajji Allah.
Sannu da zuwa. Ina yini? Lafiya lau, an zo lafiya?
Ita ce kenan.
Alhaji, ita ce dai wannan ko? Ka tabbatar. In kana da ja in buɗe ma sai ka bani akwai na sai da zakara dan
A a kai ban da abinka da Allah, ni ba sai ka nuna mun ita ce.
shi.
Kuma
Alhamdulillah.
ai
Dama ni dai buri na idan na ɗauko mutum na ɗan gumo shi na kawo shi, to ya zama na cewa jinin shi da shi da yarinyar ta zo ɗaya.
gaskiya ai
Eh, a ƙulla in samu lada.
tun da muke da kai ka daɗe baka yi min abin kirki irin wannan ba.
Eh, irin wannan. Sarki. Wajen Allah. To ai dama ni baka na ba kai nauyin baki ne. Ai da tuntuni ka ce kana buƙatar in ka samu wata daga ɓangare na. Haba Alhaji, ni da nake har da turawa. A, in ma hannu bace ma ba ina da baturiya da
To yanzu abin da za a yi,
zan ba ku waje ne ku fahimci juna. Ga dai Alhaji nan. Allah sa dai wannan kada kai nan naki shi ma ya zo ƙarshe. Ana sa ne ma buga min wayan da kike ta yaya ake ciki na ji shiru daga wannan zuwan ya zo ƙarshe.
ka jira mu a wajen mota ko?
To ba komai Alhaji.
Sai
Ina wajen mota zan zama insecurity. Allah Allah.
to Safiya ko? To Safiya, tunda dai Allah ya sa dama ni wannan zuwa ba surutu na zo in yi ba. Ba zan dogon magana ba, harka ce take ganni in ganki. Na yi miki kin yi min. Ko ba gaskiya ba? To tunda haka abin ya kasance haka, ni komawa zan, amma zan samu lokaci. Zan zo. Shi yasa ma ke ga mun ki zuwa da dare. Saboda ki ƙare min kallo tas, ni ma in ƙare miki kallo. A mun gaisuwa wajen su mutanen gidan, kuma na dawo ga wannan ba yawa.
A Allah shi na gode.
Ya zan miki alheri kira da shi ba fa tambaya ta kika yi ba. Ni wannan na baki ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da kada a ma alheri ka dawo da shi baya. Domin shaiɗan ne yake dawo da hannun kyauta baya. To Allah ki karɓa dan annabi.
Na gode.
Ba komai wallahi. Na gode. Kuma baki yi haƙuri da yanda ya ba da number waya na kira ba tare da izinin ki ba.
Eh, kuma da ita ke yin WhatsApp ko?
Eh, da ita nake.
Ba matsala insha Allah. Kya dan sake tura min yan hotunan nan.
To shi kenan, na gode.
Eh wallahi, wannan ɗan rigar leshin nan da na gani abin. Eh wallahi.
To na
Yawwa.
Magana tun da safe nake ma magana baka ta ni fi sabilillahi.
Har kullum shi rai yana sauraron wanda ya damu da shi. Saboda haka me zan miki? Baki damu da ni ba, ba ta ni kike ba.
Kamar yaya? Na ga gaba ɗaya yanzu ɗabi'unka sun canza. Yanda kake fita da safe da rana ka fita baka dawowa akan lokaci cikin gidan nan. In ka fita da daddare sai lokacin da ka ga dama za ka shigo gidan nan. Ka shigo ma ka saurare ni ba za ka saurare ni ba. In dai ba magana ma ba za ka fita kaina ba. Me kake nufi da ni ne?
So kike ki san me yake kai ni yin dare a waje?
Eh.
Saratu, ranar wanka ba a ɓoyen cibi.
Na'am.
Ina so in sanar da ke, ina mai farin cikin sanar da ke cewar ni aure zan ƙara.
Aure?
Zan nemo wacce take so na kuma na samu in kata gidan nan mu zauna lafiya.
Yanzu ni za ka ƙara wa kishiya?
Insha Allah neman aure nake kuma an na samu wacce take so na, wacce za ta shigo gidan nan mu zauna lafiya da ita.
Yanzu ni kake cewa za ka ƙara aure?
To ko uwata ce ke, tunda ba haramun ba ne ba zan ci kunyan gaya miki ne?
Menene bana maka a gidan nan fi sabilillahi, maye bana maka shi a cikin gidan nan?
Eh, ba abin da ba kya mun. Duk duniya ta sani, makota sun sani. Kina mun rashin kunya, ba kya bani abinci, ba kya bani kulawa, abin duk da Allah ya dora miki haƙƙi a kan wanda zaki sauƙi a kaina ba kya. Wannan an sani, ni ma na sani.
Ai Allah na ganin abin da nake ma, sai dai rashin godiya Allah mai bana maka shi a cikin gidan nan. To wallahi baka isa ba, na rantse da tsarkin mulkin Allah baka isa ka ce za ka ƙara min kishiya a cikin gidan nan ba.
Ban isa ba. Ni auren ne ban isa ba, ka ta gidan nan ne ban isa ba. Saboda ke zaki auro min ita?
Wallahi baka isa ka ƙara min kishiya a cikin gidan nan ba. Ni da kai ma ga wanda ya isa a cikin gidan nan, wallahi baka isa ka ƙaro min kishiya ba.
Haba hajiya.
Na rantse da girman Allah duk abin da kake ji da shi ina ji da shi.
Ya haƙuri hajiya.
Ina ji da duk abin da kake ji da shi. Ni zai ce zai ƙara wa kishi.
Rike mana, ko in kin riƙe ko menene, kin san dai ai ba zan baki takardar da zaki riƙa zuwa kamfanukan da za a ce an baki shaidar ki riƙa shafe-shafe ba ko? Rike mana.
To ka gaya min tafiye mana.
To sai na gaya miki ki riƙe mana. Da gani dai kin san ba Muwatta Malik na miƙa miki ba. Ko? To abin da nake so in gaya miki, wannan takarda ce ta saki. Na sake ki.
Saki.
Eh, sai ki je, eh, sai ki je gidan da zaki zauna ke kaɗai.
Ni ka saka? Amma fi sabilillahi wannan baka mun amana ba, wannan ba alƙawari ba ne. Fi sabilillahi duk abin da na maka a ce ba ka gani. Wallahi tallahi wannan ba.